Rahama da gafara da jinƙai da yafiya zuwa ga mahaifanmu da malamanmu da 'ya'yanmu da zuriyarmu da 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya. Muna roƙon Allah ta'ala ya rayar da mu akan addininsa, ya ɗauki rayuwarmu akan imani. Muna ƙara ƙaskantar da kai da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani abin da ya dame mu a ɗaiɗai mu a nan wurin, kowa iya da buƙata a wurin Allah. Muna roƙon Allah ta'ala ya biya mana, Allah ta'ala ya biya mana, Allah ta'ala ya biya mana. Sharri ko musifa ko bala'i ko fitina, Allah ta'ala ya tunkuɗe mana. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala dukkan wani abun da ya dame mu a wannan ƙasa ta mu, Allah ta'ala ya magance mana. Dukkan abin da za mu iya ya albarkace shi, abin da ba za mu iya ba, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya wuce mana gaba ya gabatar mana da shi. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da sunayensa masu girma na Alhayyu Alqayyum, Allah ta'ala ya nuna mana ƙarshen ƙalubale na harkar tsaro. Waɗanda suka rasu dalilin wannan da imani, Allah ta'ala ya gafarta musu. Waɗanda suke hannu, muna roƙon Allah ta'ala ya kuɓutar da su. Waɗanda ba sa hannu, Allah ta'ala ya ci gaba da kare su. Masu yin waɗannan ayyuka, Allah ta'ala ya shirye su. Idan ba za su shiri ba, Allah ta'ala ya taƙaita fitinar a kansu ta kare. Muna roƙon Allah ta'ala ya ji kanmu, ya gafarta mana, ya taimake mu, ya sa mu cikin bayin da Ƙur'ani zai cece su gobe kiyama. Malam Ibrahim, akwai tambayoyi, bismillah. Wannan ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ƙara wa malam lafiya da Alaramma da duk mahalarta wannan tafsirin. Allah ya ƙara musu lafiya da imani da nisan kwana, ya ji kan iyaye, ya ƙara ma mahaifiyar malam da na Alaramma lafiya da imani. Shi yaran ma yana da mahaifiya a raye, ni ba ni da shi. Allah ta'ala ya gafarta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا، إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما.
Wannan dan uwa Aliyu Bamba da Zaria, takardar na da tsawo, yana roƙon inda hali a riƙa yin tafsiri a wannan masallaci ko da sau ɗaya a wata bayan Ramadana, in Allah ta'ala ya kai kwananmu. Na san kowane shekara akan ba da shawarin haka, amma yin hakan ya gagara. Yana roƙon ko da Lahadi na ƙarshen wata a riƙa yi. To za mu duba yiwuwan haka, idan Allah ta'ala sa mai yiwuwa ne, za a sanar da hakan kuma za a gabatar. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce, assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya ji kan mahaifanka da malamanka. Amin ya hayyu ya qayyum. Allah ya kara wa malam lafiya da imani da ilimi mai amfani. A karamakalla, menene hukuncin wanda ya bi masbuki sallah?
Masbuki sallah, Ibn Usaimin rahmatullahi alayhi ya ce yana halatta a cikin Sharhul Mumti ala Zadul Mustaqni a volume na 2 a namba na 307, ya ce yana halatta a bi masbuki sallah. Ya ce al-masbuk, shi wanda yake masbuki, alladhi qama liyutim salatahu, wanda ya miƙe dan ya cika sallarsa masbuki, asbaha munfaridan, daga liman yayi sallama in ya miƙe zai cika sallah, ya ce to kaman wanda yake sallah shi kadai ne. Matukar liman ya kammala yayi sallama, to shi masbuki kaman wanda yake sallah shi ɗaya ne. Yace asbaha munfaridan, ya zama kaman mai sallah shi kadai ne. Idan akwai wanda ya zo zai bi shi, ya ce yanwi niyyatal imama, ana son sai ya ɗaura niyyar limanci. Daga wani ya zo kusa da shi zai bi shi, sai ya ɗaura niyyar to wane ya rabu da ni zai bi ni, to na zama liman. So da haka kamar yadda kake ga halascin mutum ɗaya yana sallah ka zo ka jona shi ku yi sallah, malam ya ce haka masbuki yake. Idan liman ya yi sallama sai ya miƙe zai cika ta sallarsa, ya zo magariba sai ya samu raka'a ɗaya sai ya miƙe zai kawo guda biyu, to idan kai ka zo ka bi shi kamar kana bin wanda yake sallah shi kadai ne. To da haka ya ce wannan sallah ta halatta. Amma sai ya ce in kai sallah kai kadai baka bi shi ba ya fi nutsuwa da haka. Saboda me? Saboda an samu sahabbai in suka zo suka samu an idar da sallah sukan yi sallah su kadai ne. Man tawadda'a fi baitihi fa ahsana alwudu'a thumma ata almasjida فوجد الناس قد صلوا أعطاه الله مثل أجر من صلى ولا ينقص من أجرهم شيئا. Dogaro da wannan sai ce sahabbai haka suke yi, cewa idan mutum ya zo masallaci daga gida ya kyautata alwala, sai ya zo masallaci don ya yi sallah, sai ya samu mutane sun idar da sallah, da yake ba da niyya ya makara ba, jarrabawa ce, sai ya sallah shi kadai. Manzon Allah tsira da abinci tabbata a gare shi ya ce Allah zai ba shi kwatankwacin ladan wanda ya bi sallan jam'i ba tare da an tauye ladan su koda guda ɗaya ba. A cikin Kitabun Tahara hadisi na 19 a cikin Musnad Imam Muhammad ya kawo shi. So da wannan sai ce in ka bi masbuki sallah, sallar ka insha Allah ta'ala ta yi ba matsala. Amma in kuma ka koma gefe kai sallah kai kadai, kula da nasosi da dama kamar wannan hadisi din yana zama da cewa insha Allah kana samun ladan jam'i din. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ya ce assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ta ita ce, idan mutum ya kunna karatun Alkur'ani a wayansa, shin zai iya samun ladan wanda ya ɗauki Alkur'ani yana karanta shi? Daga masoyinka mai ƙaunarka Lukman Abdullahi, Kasuwan Mata, Gombe. Imamun Nawawi rahmatullahi alaihi cikin Al'azkar a shafi na 90 ya yi magana har zuwa 91 akan fa'ida na karanta ƙur'ani ana kallo, cewa yana da fa'idodi da yawa. Yanzu aran ma ya haddace ƙur'ani, amma yakan buɗe yana karanta mana. Me hikimar wannan? Saboda kallon mushaf, ganinsa wata ibada ce bayan ladan ibadan tilawa ne. Shi annazar ila mushaf ibada, kallon mushaf kana kallonsa kana karanta ibada ne. Shi yasa ko da ka haddace zaka iya buɗe mushaf kana karanta don ka samu wannan ladan ibada ne. Magana akan cewa kallon kaman kallon mushaf, na'am. Baya ga wannan ma ga hadisi da ke cikin Sahihul Jami da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa man sarrahu an yuhibba Allah wa rasulahu falyaqra min al-mushaf. Wannan hadisi iya cikin Sahihul Jami, hadisi na 6289. Manzon Allah tsira da aminci su tabbata gare shi ya ce duk wanda yake faranta masa rai ya zama yana son Allah da manzonsa, to ya lazimci yawan kallon Qur'ani yana karatu, yawan kallonsa, bi ma'ana idonsa ya saba gani. Shi yasa wani lokaci ko da ka haddace sai ka buɗe ka karanta, wani lokaci ka yi tilawa da kanka, wani lokaci ka buɗe ka karanta, saboda ladan tilawa daban, amma ladan kallonsa shi kuma daban. Kaga hadisin sai ya ce ya karanta a mushaf.
In dai wai kana so yana faranta maka rai mutum ya so Allah da manzansa, kuma Allah da manzansa su yi me? Su so shi. Ay yuhibba Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. In dai kana so ka so Allah da manzansa kuma Allah da manzansa su so ka, to ka riƙa lazimtan kallon Qur'ani. So kallon ibada ne. Kula ga wannan yana da kyau mu riƙa kallo muna karanta. To sai tambayar tasa cewa idan ina karanta kaman a waya haka na buɗe, shin zan samu ladan ina kallon mushaf na ibada? Akwai fatawa da Amin na Darul Ifta al-Misriya ya bayar, Sheikh Muhammad Abdulsami shine Amin na Darul Ifta, fatawar su ta shekara 1441. A ciki yana cewa babu kokwanto idan aka rubuta Ƙur'ani aka mai da shi soft copy aka saka a cikin waya, kamar yanzu wannan ɗan Madina da ke karewa da ayoyi, ai akwai shi da zaka samu a waya, komai yadda yake a rubuce a nan haka zaka gan shi. Sai ce to haka annazir fi safha kan nazir fil hatif din, kallonsa a takarda ɗaya ne da kallonsa a kan screen. Me dalili? Saboda ai haruffan kake karanta, ba fefa ce hadafi ba. In fefa ce, ai zamanin sahabbai ba fefa ne irin wannan ba. Da aka ce annazar fil mushaf da ake magana aka faɗi hadisin, ai lokacin Qur'anin ba ma a takarda ba ne, a jikin dutse ne ko jikin ice ko jikin fata. Amma me aka kira da mushaf? Su ne waɗannan haruffa da idan ka yake gani, wanda su kake bi ɗaya bayan ɗaya, kake haɗa baƙin kake karantawa tare da ka haddace shi ɗin. So kula ga wannan sai ce ai ba takarda ce ake itibari ba, haruffan da idon naka yake kallo kake karantawa ɗaya bayan ɗaya, ka gane na kammala a ɗaya, ga ta gaba, na shiga kaza, zan shiga shafi kaza misali. To wannan shi ake kira da asalin mai abin da ake so ka kalla ka karanta, ba sai ya zama ala safha ba. Kula ga wannan magana mafi inganci yake cewa al'ajr fil qira'a fil waraqa kal ajr fil qira'a ala shasha. Ladan da ake samu an karanta takarda ana iya samun san an kalle shi a jikin screen. Wani kuma sai ya ce to shi Qur'anin idan yana cikin waya, to wayan ta zama Qur'ani? A'a, ba ta zama ba, saboda kana rufe screen din ai duka wannan digital numbers ne, zeros and ones ne. Kana rufe ai kuma zai koma wata duniya ce ta daban, har sai lokacin da ka ƙara buɗewa kuma ya ƙoƙarin generating sai nuna maka latest din. Amma ba haka ba za ka ga ai sai ya ta downloading. To da haka wannan Qur'anin da kake gani a screen, in ka rufe screen din wayan ka kasa a jihu, babu shi a lokacin, har sai a lokacin da aka buɗe yake dawowa. So kula ga wannan kuma ba a itibarin waya din a matsayin me? A matsayin Qur'ani. Saboda me? Saboda ai Qur'anin a ciki ba hakan yake a rubuce ba, har sai a lokacin da aka buɗe za a karanta tukunne yake iya downloading abin da ake buƙata. Kula ga wannan kuma ba za a ɗauki hukuncin su ne ba. Wallahu ta'ala a'lam. Amin. Za mu tashi darasi na 19 insha Allah a wata na Ramadana hijira, darasi na 20 a wata na Ramadana hijira shekara ta 1443 insha Allah ta'ala. Allah ya sa mu wani lafiya. Ƙara ma in har ka gane daidai ina za mu tashi, to bismillah.
أعوذ